Sayyida Zahara.
Nuratul anwar kenan, haibatul aqdar kenan, salwatul asrar kenan, qudwatul akhyar kenan, uswatul abrar kenan. Fadima ce duniyata, Fadima ce lahirata, wanda bai san mai nake ba sai ya bar ni da kaddarata.
Fadima ce duniyata, Fadima ce lahirata, wanda bai san mai nake ba sai ya bar ni da kaddarata.
Rabbu karɓi abin da zan yi, na ta aikin babu layi, ko ina yi kai kake yi, jallaga ko barata. Kai salati gun ma'aiki wanda shi ke ba mu ɗauki, babu bawa ba saraki, shugaba ne suturata. Rabbu kai ka tsayar da raina inda zan ta farin cikina, in ka idanun nufina zarraba wuta da wasiɗata. Na ga ƙofofi a buɗe inda ba a bauɗe bauɗe, sanda duk wani rai ya shuɗe su suna nan hattarata. Dole ne ta kiran sharifai tunda dai na gansu faifai, galima nori laɗifai sai na cika kora mata. Kan sharifai zan yi zance, karkuce mai zai kasance, tunda ba mai cin madace sai da su makurar nagarta. Masu aikin tabbatarwa, masu ikon dakatarwa, Rabbu ya gama kaddarawa sai na shimfiɗa shimfiɗata. Babu rai in ba sharifai, ba jiki in ba sharifai, rayuwa in ba sharifai, babu mai gane irinta. Su sharifai sun tira ce mai wadata mutum da dace, wanda duk ya cikar ya mance arzikin su miji da mata, su ake kallo a ɗauke duk musibu nan a take, su kaɗai aka yi wa aiki kun ji tushen gafarata. Rayuwa in babu su mutuwa ce, ko ba kusan hakan ba, je ka tambayi malamin ka da nasu da namu ba sa rufe ba. Banda su datin masallatai sun rushe ban tsaya ba, har da duk wata da'irar zikiri in ji Allah je ka duba. Wai su wane ne sharifai? Zo ka ji amsar tambayarka. Wata ƙasaitacciyar halarar Allah ce mara iyaka, da take wanzar da iko da mulkin Rabbu iya saninka. Ita ce rahama da albarka da amincin da da kaka. Su sharifai wasiɗar Allah kenan izuwa ma'aiki, su suke iya buɗe kowace ƙofar sadarwa da baki, su kaɗai ke ba da kowace dama su ta rabo da ɗauki, su suke yi wa halitta gata komai yayi ta ɗoki. Su kamshi ne duk inda ka ji su ka san annabi yana nan, su haske ne da sun zo komai zai bayyana a sannan. Su ne daraja da girma kuma su ne rahama hakan nan, su mabuɗin kaddara ne komai sai ya bi su kenan. Su sharifai rundunar Allah ce san ba a taɓa ta, su makami ne na ƙare dangi amma gun magauta. Su wadatar ce gaba ɗaya don kuwa su ne duniya.
Ta su ne rahamar hakika, kaga ko su ne lahirata. Su ‘'ya'yan Fadima ne, ita ‘'yar alƙiblar halittu. Fadima ita ce tajallin annabiran tashin matattu. Fadima ita ce wasilar kowane rai matuƙar ya ‘yantu. Fadima ita ce sa'adatu, sa'ar Allah mi karatu. Yau da sunan Fadima ismullahi azam ya sauka, shi yake kan lokacin ramli da hisabi ba iyaka. Ita ce zatul buruji, buga ka gani ka faɗi da kanka. In ka rufe mu za mu tona asirin masu irin nufinka. In fari ya addabe ku, da sunan Fadima za ku roƙa. In talauci ya yi wa bawa ka tutu, ga inda zaka. Kasuwa in ta yi nauyi, ɗaucar ka irin na kaka. Ka karanta Batulu sau adadin sunan ka, ka sami kanka. Tunda kai aure kake so ko kuma ke, ga lazimin nan. Masu neman ɗaukaka ko aiki, duk lakanin yana nan. Wanda duk mulki yake so, nemi sharifai ai suna nan. Wanda zai yi da Fadima to Allah zai masa dan yana nan. Wanda ke neman kusanci dan Allah ya bi sannu sannu, ga kusancin nan yana neman ka, kana ta rufe idanu. Inda duk ga ɗan Batulu akwai Allah a gurin muganu. Sanda ko ɓuya ya bayyana, masu abin su ne sanannu. Yardar Allah tana gun Zahra, hadisin bai bace ba. Rayuwar ta ta shugaba ce, wannan ma ba ni na ce ba. Ka gaya musu ga hakikar inda ma ba su san hakan ba. Fatima ita ce baka'ul kulli, ba zan tuna mai na ce ba. Sadarar ka idan ba ta yi karya ba, Batulu take gaya ma. A zubin farko da ƙarshe, in ka manta na tuna ma. Dama daga gaibatul uzma ka san wakafi ake ma. Fadima ce ka'idar da kamance komai ke ɓace ma. In ka ce Allah ya baka, ya ce maka Kasimu na jiranka. In ka je gun shugabanmu, da hannun Zahra yake haɗaka. Ita ko ‘ya'yanta ne suturarka idan ka gane kanka. Su ne asalin mabuɗan kowace taska na raba ka. Kai wa billahi azim sun san Zahra suke rufewa. Sun san ita ce hakikar zatin annabi tun daɗewa. Sun san ta irin sanin azaliya sanda ake sanarwa. Wasu tsoro ne, waɗansu makidanan ba mai ta cewa. Duk wanda ya ɗora ya a saman Zahara abin gudu ne. Komai iliminsa shaidani ne ko ɗan damfara ne. Wake maganar nisa'u rijalan ma duk masu bi ne. Matukar ka cire ma'aiki to kowa ma mai bara ne. Dukan wata 'ya gidan aljanna take fatan asata. Iya darajar take nan burin duk wata mai nagarta. Ga sayyidatun nisa'i cikin aljanna, ina irinta? In babu kuce da su, kowa ce can ƙasa ne ajinta. A cikin ahalul kisa'i na duba, ba mace banda Nana. Ƙarshen kololuwar daraja kenan a iya sanina. In ka ga abin da ni ban gan shi ba, to baya shirina. Da ka zo za a ce maka bana nan a gaban idona. Dan Ar-Rahmanu Allah ne alamal Qur'ana Kenan khalaqal insana annabi ne dan ba wani in yana nan. In ka dubi kamar da Shamsu, Aliyu da Fadima ne suna nan. Alhassan da Husaini ne a Najam da Shajar, a kula da wannan. A cikin ramzi ake ramzi, tafiyayyu ga ajinmu. Mafakar duk mai mutunci Fatima ce, ba inda zamu. Ita ce santar cikin kudira da irada, kar mu damu. Daga ka riƙe sai da to kai katari da Ubangijinmu. To mu zube a cikin zubewar dan Allah ta ji sallamar mu. Assalamu alaiki ya nuriyatu, hasken duniyar mu. Assalamu alaiki wasilatul kubra, ke ce nufin mu. Assalamu alaiki nasiratul a'la, ga lahirar mu. Assalamu alaiki mansura, mai amsawa a take. Assalamu alaiki khairiya, mai mana take yanke. Assalamu alaiki mai hannun bayarwa ko aike. Assalamu alaiki ya Maimunatu, sawa jikin musulke. Sayyada, izini muke so ai mana mai kwantar da kura. Daga mun magana akan ki su je kasa da mun daina kara. Sai da ki musurju in har sashin ki irin na bara. Duk wanda yake musun matsayin ‘ya'yan ki mu kai shi shara. Tallafin dai shugabata dan na san ki da tallafawa. Agajin dai garkuwa ta dama keke agazawa. Lidufin dai rayuwa ta ya matuka gullan dafawa. Ai ta yi mana ayyukan da muke yi don ba ma iyawa. Ai ta yi mana ayyukan da muke yi don ba ma iyawa. Ai ta yi mana ayyukan da muke yi don ba ma iyawa.